Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa ministan babban birnin tarayyar Najeriya Muhammad Bello ya kamu da cutar corona. Gwamnatin Najeriya ta sake ɗage wa'adin haɗe layukan waya da lambobin katin ɗan ƙasa. Yawan waɗanda suka kamu da cutar corona a Najeriya ya kai 242,341 zuwa daren Juma'a. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, mata za su ci gajiyar magungunan hana ɗaukar ciki kyauta a Faransa. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Liverpool ta bayyana sha'awarta na ɗauko ɗan wasan gefe Bukayo Saka daga ƙungiyar Arsenal. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkun su daki-daki sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Ministan babban birnin tarayyar Najeriya Malam Muhammad Musa Bello ya kamu da cutar sarƙewar numfashi ta coronavirus. Wata sanarwa da mai magana da yawun ministan Anthony Ogunlaye ya sanya wa hannu ta ce tun a ranar 28 ga watan Disambar shekarar 2021 ne ministan ya fara jin alamun cutar, inda ya yi fama da mura da zubar majina. Take ya miƙa kansa ga jami'an kiwon lafiya don gwaji, inda sakamakon da aka samu daga baya ya nuna ministan ya kamu da cutar COVID-19. Tuni ministan ya keɓe kansa, inda likitoci ke ci gaba da kula da shi don neman lafiyarsa. Ministan Abuja dai ya karɓi allurar rigakafin coronavirus har sau biyu, ya kuma nemi mazauna birnin da su je su ma su samu nasu rigakafin. Gwamnatin Najeriya ta sake tsawaita wa'adin haɗa layukan waya da lambobin sirrin jikin katin ɗan ƙasa wato NIN bayan ƙarewar wa'adin a daren Juma'a 31 ga watan Disambar shekarar 2021. Hukumar Sadarwa ta Najeriya a wata sanarwar da ta fitar sa'o'i ƙalilan gabanin ƙarewar wa'adin na jiya Juma'a ta sanar da tsawaita shi zuwa 31 ga watan Maris ɗin shekarar da muka shiga. Wannan shi ne na karo na tara da mahukuntan Najeriya ke tsawaita wa'adin sakamakon ƙarancin 'yan ƙasar da suka amsa kiran haɗa layukansu da lambobin NIN. Wata sanarwa haɗakar Hukumar Sadarwa ta Najeriya NCC da Hukumar Samar da Katin ɗan ƙasa NIMC mai ɗauke da sa hannun Ikechukwu Adinde da Kayode Adegoke ita ce ta sanar da matakin tsawaita wa'adin zuwa ƙarshen watan Maris. Sanarwar haɗakar ta rawaito ministan sadarwa Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami na tabbatar da sahalewar gwamnati wajen tsawaita wa'adin don baiwa 'yan ƙasa damar kammala rajistan haɗe layukan nasu da waya da lambobin na NIN. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta sanar da kashe 'yan bindiga 38 a jihar, yayin da ta kama wasu mutane 999 da ake zargi suna da hannu a aikata miyagun laifuka aƙalla 600. Sai dai a yayin namijin ƙoƙarin murƙushe gungun masu aikata laifukan, 'yan sanda biyar sun rasa rayukansu. Kwamishinan 'yan sandan jihar Katsina Sunusi Buba ne ya bayyana samun nasarorin yayin da yake ƙarin bayani akan ayyukan da suka gudanar a cikin shekarar 2021 da ta wuce. Dangane da ɗaruruwan masu aikata laifukan da suka cafke kuwa, kwamishinan 'yan sandan ta hannun mai magana da yawunsa SP Gambo Isa ya ce mutane 874 daga cikin 999 da suka cafke ɗin suna fuskantar shari'a a kotu. A baya-bayan nan ne dai kuma gwamnan Katsina Aminu Bello Masari ya sake yin kira ga al'ummar jihar tasa da su tashi tsaye domin baiwa kansu kariya da kuma tunkarar barazanar 'yan bindigar da ke ci gaba da kisan jama'a, cin zarafi da kuma yin garkuwa da mutane babu ƙaƙƙautawa. Hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC a taƙaice ta ce ƙarin mutum 828 ne suka kamu da cutar corona a faɗin ƙasar ranar Juma'a 31 ga watan Disambar shekarar 2021. Daga cikin sabbin waɗanda suka kamu da cutar, jihar Lagos ce ta fi Yawan mutane, inda take da 550, sai Oyo mai 87, sai Abuja mai 69, sai Kwara mai 31, a yayin da Akwa Ibom ke da 22. Sauran su ne jihar Bauchi mai mutum 19, sai jihar Ekiti da aka samu da mutum 16, sai Delta mai 11, sai Kaduna mai 10, sai kuma Ogun da Anambra masu uku uku. Jihar Plateau da Bayelsa na da mutum biyu, inda Nasarawa da Katsina da Jigawa ke da mutum ɗaya. Yanzu dai adadin waɗanda suka kamu da cutar a Najeriya tun bayan ɓullarta ya kai 242,341, amma kuma an sallami mutane 214,296 daga asibiti. Yawan waɗanda suka rasa rayukansu sanadiyar cutar ta corona kuwa ya kai 3,031. Wani lauya kuma tsohon sakataren labarin ƙungiyar lauyoyin Najeriya reshen Benin, Douglas Obonko, ya bayyana cewa duk mutumin da ya taɓa matarsa ba yanda ya kamata ba na iya fuskantar laifin lalata da matarsa. Obonko ya bayyana hakan ne yayin da yake amsa tambayoyi daga 'yan jarida a ranar Alhamis kan ko yana iya yiwuwa mace ta zargi mijinta da laifin lalata a Najeriya duba ga al'adun 'yan Najeriya. Ya ce kafin a kafa dokar hana cin zarafin jama'a na VAPP a wasu jihohin tarayya, baya bisa ka'idar doka a zargi miji da yin lalata da matarsa. Lauyan ya ce hakan ya samo asali ne saboda wasu keɓaɓɓun abubuwan da dokar hukunta masu laifi ta kafa a wasu sassan ƙasar, wanda ya hana a zargi miji da yi wa matarsa fyaɗe. Sai dai kuma ya ce bayan kafa dokar VAPP lamarin ya sauya sosai, kuma a yanzu ana iya kama miji da laifin yin lalata da matarsa ko da kuma ta hanyar taɓin da ake ganin baya bisa ƙa'ida ne. To a ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Faransa ta gabatar da wani tsarin faɗaɗa shirin tazarar iyalin da ya sahale wa mata 'yan ƙasa da shekaru 25 karɓan ƙwayoyin hana ɗaukar ciki kyauta. Kazalika sabon tsarin zai samar da sauƙi a wani yunƙuri na daƙile ƙananan yara daga ɗaukar ciki baya ga hana su karaya daga shan magunguna saboda tsadar su. Shirin wanda zai shafi yara mata miliyan 3 tun kafin sabon tsarin ƙasar na bayar da ƙwayoyin hana ɗaukar ciki kyauta ne amma ga mata 'yan ƙasa da shekaru 18. Sai dai sabon tsarin wanda zai fara aiki daga yau Asabar 1 ga watan Janairu ya sahalewa hatta mata 'yan shekaru 25 karɓan ƙwayoyin haihuwan hana ɗaukar ciki kyauta. Ƙwayoyin hana ɗaukar ciki ga ƙananan yara dai kyauta ne a ƙasashen Turai irin su Faransa da Belgium da Jamus da Netherlands da Norway, yayin da Birtaniya ke bayar da shi hatta ga mata ba tare da karɓan kuɗi ba. A watan Satumba ne Faransa ta sanar da shirin ƙara yawan waɗanda za su ci gajiyar ƙwayoyin kyauta zuwa har 'yan shekaru 25 saboda yadda tsadar su ke hana matan siya kuma suke ƙarewa da ɗaukan shirin da ba su shirya ba. A cewar ma'aikatar tattalin arziki ta Faransa ta bakin kakakinta Louis Delevy, matakin ƙara masu cin gajiyar kyautar ƙwayoyin hana ɗaukar ciki na da nasaba da yadda alƙaluma suke nuna musu wahalhalun da mata ke haɗuwa da su ta fuskantar tattalin arziki idan suka samu 'ya'yan da ba su shirya musu ba. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta bayyana sha'awarta ta ɗauko Bukayo Saka, ɗan wasan gefe mai shekaru 20 daga Arsenal. Kazalika ƙungiyar Liverpool ɗin ta yi tayin ɗauko Franck Kessie, wato ɗan wasan tsakiya na AC Milan mai shekaru 25 wanda nashi kwantiragin zai ƙare a San Siro a ƙarshen wannan kaka. Ita kuwa ƙungiyar Barcelona na son ɗauko Aymeric Laporte, ɗan wasan baya mai shekara 27 daga Manchester City a kakar wasa mai zuwa, a inda Newcastle ke buƙatar Sven Botman, ɗan wasan baya mai shekara 21 na ƙungiyar Lille a kan fam miliyan 30 a watan Janairu. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labarin namu na wannan lokacin. Za ku iya ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube, dukkansu a Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace, ni Umu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.
Unity.